إن الذين آمنوا والذين هادوا والنصارى والصابئين من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Aya ta 62, Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana a suratul Baqara: innal ladina amanu, lalle waɗanda suka yi imani suka bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, walladina hadu, da waɗanda suka bi Yahudanci suka ce sun shiryu, mutanen Annabi Musa alaihi salam, wan nasara, da kuma waɗanda suke da'awar su ne nasara, Kiristoci, wasabi'ina, da fanɗararru, su ne sabi'ina. Ka duba tafsirin Ibn Kasir. Ibn Kasir ya ce fahimtar malamai da tafi daidai game da suwaye asabi'una, fanɗararru, su ne laisu ahala dinin, ba masu addini ne guda ba, wato mutanen da ba su yarda da wani addini ba, baquna ala fitratihim wala dina muqarrar lahum yattabi'unahu wa yaktafi'unahu. Babu wani addini da suka tabbatar makawunan su, babu wani addini da suke bi, waɗannan su ake cewa fanɗararru, ba ruwansu da wani addini, wanda akwai su yanzu da yawa a duniya, musamman ƙasashen Turai, waɗanda ba su yarda da dukkan wani addini ba. To Allah ya ce da musulmai da Yahudawa da Kiristoci da ma waɗanda ba su yarda da wani addini ba, man amana billahi wal yawmil akhir wa amila saliha, wanda ya imani ya aikin ƙwarai, wato wanda dai ya yi imani da Allah kuma ya yi imani akwai rana ta ƙarshe game da wannan duniya, wa amila saliha, ya yi aikin ƙwarai, ba sharaɗi ba ne ya zama yana cikin musulmai ko Kiristoci ko nasara. Falahum ajruhum inda rabbihim, sakamakon su yana wajen ubangijinsu, wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Waɗannan babu tsoro gare su kuma ba su bakin ciki, ba su tsoron za a tauye musu wani abu daga cikin ladansu, sannan kuma ba za su yi bakin ciki ba. Wato duk wanda ya abu mai kyau Allah zai saka masa, yana cikin musulmi ne ko Yahudawa ko Kiristoci. Wannan aya tana da mushkila. Mushkilar ita ce, shin Allah yana karɓan wani addini saɓanin musulunci? Domin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce waɗanda suka yi imani da waɗanda suke cikin Yahudawa da Kiristoci da fanɗararru ma, duk wanda ya aikin ƙwarai za a saka mar. Kenan ashe ana karɓan wani addini saɓanin na musulunci? To ba haka ba ne. Akwai ƙarin bayani insha Allah. Abinda Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi shine wanda duk yayi aikin ƙwarai kafin bayyanar Annabi Muhammad, to Allah zai ba shi lada, Kirista ne ko ba Yahudi. Ka duba Sahih Muslim, Kitabul Janna. Sallallahu alaihi wasallam ya ce, inna Allah nazara ila ahli al-ardi, Allah ya dubi mutanen duniyar nan kafin zuwan Annabi Muhammad. Wannan hadisin yana Sahih Muslim, Kitabul Janna. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dubi duniyan nan gabanin bayyanar Annabi Muhammad, famaqatahum arabahum wa ajamahum, sai Allah ya ji kyamar mutanen duniyan kaf, ya kyamace su, Larabawa ne da ajami, duk duniyar baki ɗaya Allah bai kaunanta. Illa baqaya ahlil kitabi, face ‘yan ragowan ahlil kitabi, akwai burbushi ragowar ahlil kitabi. Waɗannan ragowar ahlil kitabi ɗin su ne kaɗai Allah Tabaraka wa ta'ala yake so, kuma a dalilin su ma ya bar duniya, domin da zaran duniya an rasa mai furta kalmar shahada, Allah yana hallaka ta. Hadisin yana Sahih Muslim. Inna Allah nazara ila ahli famatahum arab wa ajamahum. Allah ya dubi mutanen duniya sai ya kyamace su, larabawansu da ajaminsu. In aka ce ajami, duk wata kabilar da ba larabawa ba, da larabawa da sauran kabilu kaf Allah ya kyamace su, illa baqaya min ahlil kitabi, face ‘yan kaɗan ragowar ahlil kitabi, wanda a dalilinsu Allah Tabaraka wa ta'ala ya bar duniya.
Malamai sun tabbatar dalilin kalmar shahada Allah ya bar duniyan nan. Da a ce duniyan nan babu kalmar la ilaha illallah, jama'a ku tabbata Allah yana hallaka ta, saboda bai yi ta ba illa don a bauta masa. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Allah tabaraka wa ta'ala yake ban halicci aljannu da mutane ba don su bauta min. Kaga ko idan ba a bautan Allah to babu hikimar kuma halittar duniya din, don haka sai Allah ya hallaka ta. Waɗannan ‘yan ragowar ahalul kitabi ɗin wanda ya yi aikin ƙwarai a wannan lokaci Allah yana ba shi lada. Abinda aya take nufi kenan. Ba za ku samu kyakkyawar fahimtar wannan aya ba sai kun ji labari game da musuluntar Salmanul Farisi, Allah ya ƙara masa yarda. Salmanul Farisi ana ce masa Salmanul Khair, ana kiransa Salmanu ibnul Islam, Salmanu ɗan musulunci. In kana alfahari babana shine wane, to Salmanu ko yana alfahari mahaifinsa shine addinin musulunci. Yana cikin manyan sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuma yana cikin waɗanda suka fi ilimi ma cikin sahabban manzon Allah, don Annabi ya gaya ma Abu Darda'i wata rana yace Salmanu afqahu minka. Manzon Allah yace Salmanu ya fi ka fahimtar addini. Manyan sahabbai yana cikin su, domin haka akwai ma sahabbai da suka ruwaito hadisai daga gunsa, domin cikin sahabbai akwai malamai akwai ɗalibai. To Salmanu yana cikin malaman sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anas bin Malik ya yi karatu gunsa, Ka'ab bin Ujra, Abu Sa'id al-Khudri, Abdullah bin Abbas duk sun kawo hadisai daga wajen Salman al-Farisi. Mutum ne wanda ya yi tsawon rai, ya daɗe a duniya, an ce ya kai shekara 350 a duniya, wanda al'imamu Zahabi cikin malaman sunna, ka duba Jami'ul Masani wa Sunan mujallar na 5 shafi na 346, ya ce na bi salsala na tarihin Salmanul Farisi, na ta ƙoƙarin in ga bayani game da shekarunsa, wajadtul aqwala fi sinnihi kulliha dalatan ala annahu jawaza 250. Na samu maganganun malaman tarihi, malamai da suka rubuta tarihi akan Salmanul Farisi, na samu maganganunsu akan cewa Salmanu fa ya ƙetare shekara 250 a duniya. Wal ikhtilafu innama huwa fi za'idi, saɓani da aka samu akan abin da ya ɗara ne. Yace summa rajatu an zalika, na dinga bin salsalan tarihinsa, to amma daga baya dai sai na ga wannan yayi yawa, shekarun sun yi yawa. Wa zahara li annahu zada ala 80, yace daga baya sai na fahimta Salman al-Farisi dai ya ɗare shekara 80, a taƙaice dai yayi tsawon rai, kuma gashi yana cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Tarihinsa yana cikin Al-Isaba na Ibn Hajar, labari na 3353, Usdul Gaba na Ibn al-Asir, labari na 2149, da Al-Isti'ab na Ibn Abdul Barri, labari na 1019. Ka duba da Abdullah Abbas ya bayar game da bayanin da shi Salman al-Farisi yayi dangane da tarihinsa shi kansa, yana cikin As-Sahiha hadisi na 894. Salman al-Farisi da kansa ya ba da tarihin kansa, wanda shi yake fassara muku wancan magana ta Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya dubi duniyan nan ya kyamace ta, dukkan kabilun duniya face ragowar ahalul kitabi, ragowar ahalul kitabi kiristoci da suka saura gabanin bayyanar manzon Allah, waɗannan kiristoci su ne kaɗai Allah yake ƙaunarsu. Kun ga yana gwada muku kenan abin da Allah yake nufi, wanda ya aikin ƙwarai cikin ahalul kitabi gabanin bayyanar manzon Allah, to fa Allah maɗaukaki zai bashi ladansa. Salmanul Farisi da kansa yake gaya ma Abdullahi bin Abbas, yace ga labari na, kuntu rajulan farisiyan, ni na kasance mutum ne mutumin Farisa. Farisa ita ce yankin Iran. Min ahli Usbuhan, ina cikin mutanen da suke zama a yankin Usbuhan.
Usbuhan shine arewacin Iran a yanzu. Asalinsa mutumin arewacin Iran ne, shi yasa ake kiransa Salmanul Farisi. Salmanu mutumin Farisa. Farisa da ake faɗa ba Faris da kake ji yanzu a wannan duniyar ba. Farisa a wancan zamani sunar wata ƙasa ce mai girman gaske, wanda a yanzu tana sashin Iran. Ya ce kuma a wannan yankin ma ina sashi na Usbuhan. Min ahali ƙaryatin, ina wani gari, wani ƙauye, ba ana kiran ƙauyen da suna Jin na Jiyu. Wa kana bi dihqanu qarya, babana ya kasance shine ainihin wato shugaban wannan alƙarya din ta sashin addinin da suke yi. Huwa dihqanu qaryatahu, wato shine shugaban addinin wannan ƙauyen Aljiyu. Salmanu ya ce wa kuntu ahabbu khalqillahi ilaihi, na kasance duk cikin 'ya'yan babana babu wanda mahaifina ya fi so fiye da ni, yana tsananin sona. Falam yazal bihi hubbuhu iyaya hatta habasani fi baitihi, saboda tsananin ƙaunata da yake yi shi mahaifina sai ya tsare ni a gida bai barin ina fita. Mulazimun annar, suna bautan wuta, addinin su kenan. Kaga arna ne majusai, almajusiya wato ita ce addinin da ake bautan wuta, majusiya. Saboda tsananin son shi da mahaifinsa yake yi sai ya tsare shi a gida, ya lizimci wutan da suke bauta masa. Kama tuhbasul jariya, yace yadda ake tsare yarinya mace a hana ta fita saboda tarbiyya kar ta saba da maza, to haka na babana ya tsare ni a gida bai son ma in fita saboda tsananin ƙaunata. Wa ujhidtu fil majusiyya, an wahalar da ni game da wannan addini na arna, wato na bautan wuta, hatta kuntu qatinan nari allazi yuqiduha la yatrukuha taqbu sa'atan. Yace sai da aka wayi gari na kasance ni nake kunna wutan da ake bauta, ita kuma wannan wuta ka'ida ta ba a bari ta mutu ko da na minti ɗaya ne ko sekon guda. Wutan ita ake bauta, don haka ba a barin ta mutu. To sai mahaifinsa ya bashi wannan aiki, shi ke kulawa da wannan wuta. Salman al-Farisi ya ce, wa kanat li abi bai'atun azima, babana yana da wata babbar gona. Qala, yace fashagala fi bunyanin lahu yawman, wata rana mahaifina yana da wani gini da yake yi, akwai wani gini da yake yi, wannan ginin sai ya ɗauki hankalinsa, bai samu tafiya wannan gonar ba. Fa qala li, sai ya ce min, ya bunayya inni qad shagaltu fi bunyani hadha al-yawm, na shagaltu a wajen wannan gini a yau, an bai'ati har ban samu tafiya gona ta ba. Fazhab fa aqliha, don haka ka tafi gonar ka leƙa ka duba ka gani. Ya ƙyale shi ya fita daga gida don ya tafi wannan gona, larura ta sa haka, don bai son Salmanu ya bar gida saboda tsananin ƙaunarsa da yake yi. Hadisin yana cikin as-sahiha, hadisi ne ingantacce, hadisi na 894. Yace wa amarani fiha bi ba'd ma yuridu, ya umarce ni in na tafi gonar ga wasu abubuwa da yake so in yi. Na saurari umarninsa, fa kharajtu uridu dai'atahu, sai na fita uridu bai'atahu, na nufi gonarsa. Famarartu bi kanisatin min kana'is nasara, sai na wuce wani coci daga cikin cocinan nasara, wato kiristoci. Akan hanyarsa zuwa gona sai ya coci. Fasamitu aswatahum, sai na ji muryar mutane a cikin cocin suna ibada, fiha wa hum yusalluna, suna sallah. Ajiyar da Salmanu ya ce sun sallah, don haka sallah suke hakikatan. Farajtu, sai na fita, da na ji mutanen nan suna sallah akan hanyata, da kaltu alaihim, sai na leƙa wannan coci, an zurma yasma'una, don in ga me suke yi a ciki. Qala, yace falamma ra'aituhum, lokacin da naga mutanen nan kiristoci a cikin cocin nan, a'jabatni salatuhum, sai sallar da suke ta bani sha'awa. Wa ragibtu fi amrihim, sai na sha'awan al'amarin su. Wa qultu, a cikin raina sai na ce, hadha wallahi khairun min ad-din alladhi nahnu alayhi. Addinin wallahi yafi addinin da muke, addini yaushe za a ce ana bautan. Ina munasaba tsakanin ɗan adam da kuma wuta, banda azaba?
Yaushe kuma ɗan adam zai ɗauka wuta ce ta halicce shi? Ya ce wannan addini nasu ya fi namu, ya faɗa a cikin ransa. Fa wallahi, ya ce na rantse da Allah, ma taraktuhum hatta garibati shamsu, ban bar gurin ba sai da rana ta buya. Shi bai isa gonar mahaifinsa ba. Wa taraktu bai'ata abi, na bar gonar babana, walam atiha, ban je ba. Fa qultu lahum, sai na tambayi mutanen cocin, aina aslu hadha ad-din? Ina so ku gaya min asalin wannan addinin. Domin duk mutumin da yake son shiriya yana da tambaya da yake akan addinin da ya bashi sha'awa. Dole ya tambaya, shin wannan addini daga ina ya samo asali? Kaga ta nan zai gane addinin gaskiya ne ko na ƙarya. Qalu, suka ce bisham, ai asalin wannan addini ya fito ne daga ƙasar Sham, tushen Kiristaniti. Ya ce to ni kuwa tun da na ji inda asalinsa yake, zan tafi tushen wannan addini don in san shi sosai, in gani ko ya fi addininmu, wato asali ya fi addininmu kyau. Thumma raja'tu ila abi, sai na koma gida, koma ga mahana. Wa qad ba'asa fi talabi, ai har ma ya aika a neme ni. Ana ta cigiya, Salmanu ya shiga unguwa unguwa. Wa shagaltuhu an amalihi kullihi, da ba a ganni ba gaba ɗaya na ya ɗauki hankalinsa, ya bar duk ayyukan da ke gaba. Aka shiga cigiyar inda Salmanu yake. Qala, ya ce falamma jituhu, lokacin da na iso gida, qala, sai ya ce ai bunayya, aina kunta? Ya kai ɗana, ina ka bi? Lam akun alam akun ahattu ilayka ma ahattu? Ashe ban yi a da kai zaka tafi gona ba, zaka je ka leƙa min? Qala, ya ce qultu ya abati, sai nace ya kai babana, ina tafiya gona, marartu bi nasin yusalluna fi kanisati lahum, na wuce wasu mutane suna sallah a cikin wani cocin su. Fa a'jabani ma ra'aytu min dinihim, abin da na gani na addinin su sai ban sha'awa. Yace fa wallahi ma ziltu indahum hatta garibati shamsu. Kaga Salmanu mai gaskiya ne, bai masa ƙarya ba. Yace wallahi baba, ban rabu da mutanen nan ba sai da rana ta buya. Qala, sai ce masa ai bunayya, laysa fi zalika ad-din khairun, ya kai dana, wannan addinin babu alheri a cikinsa, ka rabu da shi. Dinuka wa dinu aba'ika khairun minhu, addininka da na iyayenka yafi ka riƙe shi ka watsar da wancan addini nasu, wancan bakon addini ne. Kasan mutane suna da sha'awan bin addinin iyaye da kakanni, suna ganin kamar cewa in dai shiriya ce to mahaifi ya fi dacewa ya same ta akan ɗa. Domin haka idan uba yana kan wata aƙida, ɗa sai ya aƙida ta kirki ce. Yace don haka ka riƙe addininka da kuma na iyayenka. Wato hujjarsa kenan, ba wai a yi tunani shin addinin ya dace a bi ko a'a ba. Qala, sai ya ce qultu, nan take Salman ya ce masa kalla wallahi, sam ban yarda ba, innahu khairun min dinina, addinin su ya fi namu wallahi. Kuma ubansa shine sarkin garin. Sai sam ban yarda ba, wannan addini da na gani ya fi namu. Da uban ya hangi cewa dan ya raja akan wannan addini, ya ce faja'ala fi rijli qaidan, sai ya sa min turu, ya daure ni a gida. Thumma habasani fi baitihi, ya tsare ni a cikin gida, ya hana ni fita. Qala, ya ce wa ba'astu ila nasara, ni ko sai na aike ga waɗancan kiristoci a can wancan cocin. Fa qultu lahum, nace musu idza qadima alaikum rukabun min sham, idan wata tawaga ta zo muku daga Sham ɗin nan inda kuka ce shine tushen addinin ku, inda aka samu wata jama'a ta zo, tujarun na attajirai 'yan kasuwa minan nasara, kiristoci daga Sham, fa akhbiruni bihim, ku bani labari, saboda kuwa zan yi duk yanda zan yi, zan bi su mu tafi Sham in je in ga tushen addinin kuɗin nan, saboda na riga na yi sha'awarsa. Ya aika wa mutanen cocin, kuma sai suka yi yadda ya umarce su. Qala qadima alaihim rukabun min sham. Ana nan wata rana shi dai yana turo, sai ga wata tawaga ta 'yan kasuwa ayari sun zo, tujjaru minan nasara, attajirai na kiristoci sun zo daga Syria. Kala ya ce fa akhbaruni bihim, sai suka aiko min a ɓoye cewa to ga fa attajirai sun zo kiristoci daga Syria, ƙasar Sham, in kana son tafiya to za su tafi. Kala ya ce fa qultu lahum, sai na aika musu idza qabaw hawaijahum, in sun gama biyan bukatun sun gama kasuwancin su, wa aradu raj'ata, sun yi nufin su koma ƙasar su, ila biladihim, fa azinuni bihim, sai ku sanar da ni. Falamma aradu raj'ata ila biladihim, lokacin da suka yi nufin za su koma ƙasar su, Akbaruni bihim, sai suka aiko min labari, to yanzu fa sun shirya za su bar gari. Salman ya ce fa alqaitu wato hadida min rijli, sai na yi dabara da na jefar da wannan turu daga kafafuna. Dama can ya koyi yadda zai yi ya kukuta daga wannan turu din. Ya kunce kansa, sun makarastu ma'ahum, sai na fita, na haɗu da su muka fita muka bar gari, hatta qadimtu Sham, sai dai na isa ƙasar Syria. Kaga ya bar iyayensa kenan. Falamma qadimtuha, lokacin da na iso Sham da waɗannan tawaga na Kiristoci ‘'yan kasuwa, kultu, sai na yi tambaya, na ce man afdalu ahli hadha din, ina so in san wanda ya fi daraja daga cikin Kiristoci mabiya wannan addinin naku na addinin Nasara, wani mutum ne ya fi addini daga cikinku? Kalu, sai suka ce al-usquf fil kanisa, ka tafi gun wani bishop gashi can a cikin coci, wannan bishop din shi ya fi addini duk ƙasan nan. Da jin haka fajitu, sai na je gurin wannan bishop din. Fa qultu, sai na ce masa inni qad ragibtu fi hadha addini, na yi sha'awan wannan addini tun daga garinmu Jiyu, yankin Usbuhan da yake ƙasar Farisa. Sha'awar addinin nan ta sa na baro ƙasata, na baro iyayena, na ce zan zo in ga malamin da ya fi ilimi cikin wannan addini don ya karantar da ni. Allah ya taimake ni na iso wannan ƙasa, na yi tambaya a gaya min wanda ya fi ilimi, aka ce min kai ne. To na zo gurinka, wa ahbabtu an akuna ma'aka, ina son in kasance tare da kai. Aqdimuka fi kanisatika, zan riƙa maka hidima cikin wannan cocin naka. Wa ata'allamu minka, in ringa koyon addini wajenka. Wa usalli ma'aka, in ringa sallah tare da kai. Kaga ya gwada cewa suna sallah. Kala, sai wannan bishop din ya ce masa udkhul, ka shigo. Fa dakhaltu ma'ahu, sai na shigo tare da shi muka zauna. Kala ya ce fa kana rajulun su'in, sai na samu mutumin banza ne, ba mutumin kirki ba ne. Ya amuruhum bi sadaqa, zai umarci mutanen da suke zuwa cocin su tara sadaka, wa yuraggibuhum fiha, ya kwadaitar da su, ku ba da sadaka, Allah zai ba ku lada a kiyama, zai kaza da kaza. Fa idza jama'u ilaihi minha ashiya'a, in sun tara masa kaya da yawa, abubuwa da dama, iktanazahu li nafsihi, sai ya binne ya ɓoye maransa. Walam yu'timuhu masakin, walam yu'tihi masakin, yadda talakawa bai ba ma talakawa, sai ya ɓoye dukiyar. Don haka yasa ya ce mutumin banza ne, bai da gaskiya. Ya ce hatta jama'a sab'a qilalin min zahabin wa waraqin, wannan bishop din sai da ya tara tulu guda bakwai, cikin tulunan nan ba komai illa zinari da azurfa, ya tara wuri guda duk nashi ne. Kala ya ce wa abgabtuhu bugdan shadidan, sai na kyamaci wannan mutumin kyamata mai tsanani, lima ra'aituhu yasna'u, saboda abin da na ga yana aikatawa. Amma da shike Salmanu mutum ne mai son gaskiya, bai watsar da addinin ba, saboda halin malamin daban addinin daban, shi dai yana ƙoƙarin ya san me addinin yake, domin akan samu malami da zai lalace, wannan kuma wasu su yi tunanin ko addininsa ne ya karantar da shi haka. Hali daban, addini daban. Don haka yasa bai rabu da malamin ba. Yace to ana nan dai sun ana tashi ranar sai ajali ya same shi, mutumin ya mutu, wannan bishop din. Fajtama'at ilaihi nasara, kiristoci suka taru wajensa, adfinuhu, don su binne shi. Fa qultu lahum, sai nace musu inna hadha kana rajulun su'in, wannan mutumin mutumin banza ne, rajulun su'in, mutumin banza ne. Ya'murukum bi sadaqa, yana umurtan ku ku tara sadaka, wa yuragibukum fiha, sannan ya kwadaitar da ku. Fa idza ji'tumuhu biha, in kun taro sadaka kun kawo masa, iktanazaha li nafsihi, sai ya ɓoye maransa. Wa lam yu'ti al masakin minha shay'an, baya ba wa talakawa komi. Qalu, da suka ji haka, tun ba abin wannan bishop din ba ya fallashe shi. Da waɗannan kiristoci suka ji haka sai suka ce wa ma ilmuka bi zalika, ina dalilinka, me yasa ka faɗi haka? Wannan mutum fa shi yafi daraja a ƙasan nan, shine babban mu gaba ɗaya, ka ce wai mutumin banza ne, ina hujjarka? Kala, sai ya ce to adullukum ala kanzihi, ku zo zan nuna muku inda taskarsa take, inda ya ɓoye dukiya. Kalu, suka ce fadullana alaihi, ka nuna mana. Kala ya ce fa urituhum, sai na je nuna musu gurin da mutumin yake ɓoye dukiyar. Kala ya ce fastakharju minhu saɓa qilalin, Allah ya sa aka dace Suka fitar da tuluna guda bakwai mamlu'atan zahaban wa waraka, cike da zinare azurfa. Kala ya ce falamma ra'awha, lokacin da suka gani, kalu sai suka ce wallahi la nadfinuhu abadan, wallahi ba za mu binne wannan mutum ba, wato ba zai ma samu karama ta binnewa ba, ba za su ma daraja shi da biso ba. Fasalabuhu, sai suka rataye shi. Thumma rajamuhu bil hijara, suka dinga jifansa da duwatsu don mutumin banza ne. Suka ƙyale shi nan a rataye, ba su binne shi ba. Kaga Salmanu yana da kyakkyawar zuciya. Ba dan kyakkyawar zuciyarsa ba, lokacin da wannan mutumin ya mutu, da sai ya ɗebi waɗannan tuluna guda bakwai ya tafi abinsa, da dukiya ya fito nema. To shi ko addini ya fito ya nema, ba dukiyar ba. Ubansa shine sarkin garinsu kuma mai kuɗi ne, amma ya bar dukiyan, ya bar ƙasan, ya bar iyayensa da ƴan uwa saboda ya nemi addinin gaskiya. Thumma ja'u, Salman ya ce sai suka kawo bi rajulin akhar, suka kawo wani mutum, fa ja'aluhu bi makanihi, suka sa shi ne madadin wancan, shi yake matsayin babban bishop ɗin Kiristoci na Sham a wannan lokaci. Qala yaqulu Salman, Abdullah bin Abbas ya ce Salman ya ce fama ra'aytu rajulan la yusalli al-khamsa ara annahu afdala minhu. A cikin mutane in ba dai musulmai ba, mutanen da ba su sallah biyar a rana, wato cikin arna, ban taɓa ganin mutumin da ya fi wannan mutum daraja ba, wato sai dai musulmai, musulmai kan sun fi shi daraja, in ji Salmanul Farisi. Yace idona bai taɓa nuna min wani mutum da ya samu daraja irin wannan mutumin ba, in ba dai cikin musulmai masu sallah biyar a yini ba, saboda musulmi ya ɗara dukkan wani mutum a duniya, matuƙar musulmi ne yana kulawa da addininsa. Salmanu ya siffanta shi, ya ce wannan mutumin da suka naɗa a madadin bishop azhada fi duniya, mutum ne mai gudun duniya. Wala argaba fil akhirah, ban taba ganin mutumin da kuma yafi kwaɗayin ya samu lahira irin wannan mutumin ba. Wala ad'aba laylan wa nahara minhu, ban taba ganin mutumin da yake da naciyar ibada dare da rana irin wannan mutumin ba, wato mutumin kirki ne. Qala Salman ya ce fa ahbabtuhu hubban lam uhibbahu min qablihi, na so wannan mutumin soyayyar da ban taba yi ma wani gabaninsa ba, na kaunace shi sosai saboda gaskiyansa. Wa aqamtu ma'ahu zamanan, na zauna tare da shi na wani lokaci. Thumma hadarathu al-wafatu, ana nan a kwana tashi sai mutuwa ta zo masa shi ma. Fa qultu lahu, sai na ce masa ya fulan, ya kai wani, inni kuntu ma'aka, na kasance tare da kai tsawon lokaci. Wa ahabbtuka hubban lam uhibbahu min qablika, na so ka wata soyayyar da ban taɓa yi ma wani gabaninka ba, hatta iyayena ban so su irin yadda na so ka ba. Wa qad hadaraka ma tara min amrillah, kuma gashi abin da kake gani na al'amarin Allah fa ya zo maka yanzu, shine mutuwa. Mutuwa ta zo maka. Fa ila man tusabi, to wa kake min wasiya kuma in ka mutu in same shi, in sadu da shi don in ci gaba da karatu, in san Allah, in san addini. Wa ma ta'muruni, kuma menene zaka umarce ni da yi, wace wasiya zaka yi min? Qala, sai wannan bishop din ya ce masa ai bunai, ya kai dana, wallahi ma a'lamu ahadan al-yawma ala ma kuntu alayhi. Wallahi a wannan zamani namu yau ɗin nan ban san wani mutum da yake kan irin wannan addini da nake kai ba, wanda yake riƙe addini irin wanda nake a duniya a yau ban san wani ba. Laqad halaka, ce mutane sun halaka, kiristoci da kake gani, wa baddalu, sun canza addinin, wa taraku aksara ma kanu alaihi, sun bar mafi yawan addinin da da aka ce su yi, illa rajulan, amma na san wani mutum ɗaya tak wanda ina fatan zaka samu addinin gaskiya a wajensa, bil Mausil, shi kuma yana Mausil, wanda gari ne da ake kiransa Mosul a yanzu, yana Iraq, har yanzu wannan gari yana nan. Ce wannan bishop din yana Mosul, don haka ka tafi wannan gari, wa huwa fulanun, ga sunansa, fa huwa ala ma kuntu alaihi, shi kam yana kan addinin da na kasance a kansa, na tabbatar yana ƙoƙari wajen kulawa da addinin Annabi Isa na asali, fa alhiq bihi, don haka ka je ka haɗu da shi. Salman ya ce falamma mata, lokacin da wannan bishop ya mutu, wa gayyaba, ya faku, bi ma'ana aka binne shi, ya bar duniya. Lahiktu bi sahibil musil, shikenan sai na tashi na naɗa kayana na bar Sham na tafi Musil, yadda wannan bishop din ya bar min wasiya. Ina tafiya na tambayi sunan wannan mutumi, fa qultu fadullani alaihi, aka nuna min inda yake. Fa qultu lahu, sai na ce masa ya fulan, Bayan mun gaisa na ce, ya kai wane, inna fulanan ausani inda mautihi, wane ka san shi yana Sham? Yace ya san shi. Yace to lokacin da ya zo mutuwa ya mun wasiya an alhaqa bika, cewa in zo in sadu da kai in ci gaba da karatun addini a wajenka. Wa akhbarani annaka ala amrihi, kuma ya bani labarin cewa kai ma kana kan addini irin nasa, don haka yasa na taho gurinka. Qala sai fa qala li, sai wannan bishop din da yake masa, na ka zauna tare da ni ka ci gaba da karatu. Fa aqamtu inda sai na zauna tare da shi. Salman ya ce fa khayra rajulin, sai na same shi min kirki ala amri sahibihi, kamar dai wato addinin wancan mutumin shi ma yana kulawa. Falam yalbus an mata, shi ma kuma dai bai daɗe ba sai mutuwa ta zo masa. Falamma hadarat wafatu, lokacin da mutuwa ta zo masa, qultu lahu, sai na ce masa, ya fulan, to ya kai wani, inna fulanan awsa bi ilayka, wani shi ya mun wasiya lokacin da mutuwa ta iso masa, ya ce in zo gurinka in ci gaba da karatu. Wa amarani bil huqi bika, ya ce in sadu da kai, in zo in zauna wajenka in koyi addini. Wa qad hadaraka min Allah azza wa jalla ma tara, gashi kuma al'amari da ya zo daga wajen Allah mabuwayi mai ɗaukaka, mutuwa ta zo maka ta cin maka. Don haka fa ila man tusabi, wa kake min wasiya kuma in same shi in ci gaba da karatun nan? Wa ma ta'muruni, kuma me zaka umarce ni da yi bayan mutuwarka, abinda zai amfane ni duniya da lahira? Mecece wasiyarka gare ni? Qala, sai ya ce masa, ai bunayya, ya kai dana, wallahi ma a'lamu rajulan ala misli alaihi, ke na rantse maka da Allah ban san wani mutum wanda yake riƙe addini irin wanda muka kasance a kansa ba da ni da wancan mutumin da yake sha. Illa rajulan, face mutum ɗaya na sani a yanzu a duniya wanda yake kulawa da wannan addini kamar yadda muke yi. Shi kuma yana wani gari ne da ake kira Nasibina, yana tsakanin Hijaz da ƙasar Sham. Wa huwa fulanin, ga sunansa. Fa alhiq bihi, don haka kaje gurinsa. Kaga duk wani bishop da Salman ya tafi gurin shi sai ya mutu. Bayan yana dan karatu an samu lokaci sai ya mutu. Wannan ya kama da labarin alkali, wani malami da aka yi da ana kiransa Alqadi Al-Muttalib, alkalin Makka. Lokacin da ya taho Makka ya tarar da mutanen Makka suna da camfi, ya dinga wa'azi, mai tauhidi ne, jama'a ku daina camfi, ba shi da kyau. Akwai wata mata ta auri maza huɗu, kowanne mutum ta aura sai ya mutu. Mutane huɗu ta aura, kowanne yana mutuwa. Kaga ai ba a yi na biyar ba ko? Ta rasa ma'auri saboda wai ya gwada wa mutanen Makka camfi ba kyau, ku daina cewa akwai wata mai farar kafa. Sai ya je ya zawarci wannan matan, ya aure ta saboda ya tabbatar wa mutanen Makka aqidan tauhidi. Ana na a kwana ta yi sai ajali ya samu alkali Abdul Muttalib. Ya zo mutuwa, sai matan ta ce masa, ya kai mijina, ila man tusa, wace wasiya za ka yi min kenan ga mutuwa ta zo maka? Ya ce har kina buƙatar miki wata wasiya? A usiki ila shaqiyyi sadisa, ina miki wasiya in na mutu sai kuma shaqiyyi na shida ya aure ki. Kun ga an yi na biyar kenan. Salman Farisi ya bar Nasibin, ya bar wannan gari Musul, ya tafi Nasibin. Qala, ya ce falamma mata wa gayyaba lahittu bi sahibi Nasibin. Lokacin da ya mutu ya bar duniya, sai na tafi gurin wancan bishop, shine bishop kenan da Salman ya sadu da shi. Fajaituhu, na je wajensa, fa akhbartuhu bi khabari, na bashi labari na. Wa ma amarani bihi sahibi, da abin da wancan bishop din ya mai umarni da yinsa. Kala, shi ma wannan bishop da yake Nasibin sai ya ce masa, faqim indi, ka zauna wajena. Fa aqamtu indahu, shi ma sai na zauna tare da shi. Fa wajadtuhu ala amri sahibaihi, sai na same shi yana kulawa da al'amarin wato waɗancan bishop ɗin ‘yan uwansa guda biyu, mutum ne mai kulawa da addini. Fa aqamtu ma khayri rajulin, nace na zauna tare da mutumin kirki. Fa wallahi, ya ce to na rantse da Allah ma labisa, shi ma dai bai daɗe ba, an nazala bihil mautu, sai mutuwa ta sauko mishi. Falamma hudira, lokacin da ajali ya zo mar, qultu lahu, sai nace masa, ya fulan, ya kai wani, inna fulanan kana awsabi ila fulani, wani shi ya min wasiya ya ce in sadu da wani in ya mutu. Thumma awsabi fulanun ilayka, wani ɗin nan kuma ya min wasiya ce in zo gurinka.
Fa ila man tusabi, kai kowa za ka yi min wasiya in ka mutu in sadu da shi, tun daga ajali ta zo maka? Wa ma ta'murini, kuma da me kake umurta na? Qala, sai ya ce masa, ai bunayya, ya kai ɗana, wallahi ma na'lamu ahadan baqiya ala amrina, wallahi ba mu san wani wanda ya saura kan wannan al'amari namu ba, irin wannan addini ba mu san wani wanda yake riko da shi haka ba. Amuruka an tacihi, wanda zan umurce ka kaje gurinsa, illa rajulan, sai dai mutum guda, shi kuma yana wani gari ne da ake kiransa Amuriya. Fa innahu bi misli ma nahnu alaihi, shi ma yana riko da addini irin wanda muke kansa. Fa in ahbabta, in kana so, fatihi, sai ka je gurin shi. Qala, ya ce, fa innahu ala amrina, shi wannan mutumin da yake Amuriya shi ma yana kulawa da addini yadda muke yi. Salman ya ce, falamma mata, lokacin da wannan fasto ya mutu, bishop kai gayyaba, ya bar duniya, lahiktu bi sahibi Amuriya, sai na tafi gurin wancan bishop da yake Amuriya. Kaga bishop na biyar, wanda in ka duba Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari ya ce sai da Salman al-Farisi ya dinga ƙaura daga wannan bishop zuwa wancan bishop, sai da ya tafi gurin bishop bishop sama da 10. Duk wanda ya tafi gurinsa ko ajali zai same shi, zai bar mara wasiya ka je gunwa ne. To shi wancan na Amuriya da na tafi gurinsa, wa akhbartuhu bi khabari, na bashi labari na. Fa qala, sai ce min, aqim indi, ka zauna wajena. Fa aqamtu indahu, sai na zauna a wajen shi. Yace fa aqamtu ma rajulin ala hadi ashabihi wa amrihim, na zauna tare da mutumin da yake kula da shiriya irin ta waɗancan bishop ɗin, kuma yana kiyaye addini. Qala, ya ce, waqta sabtu, sai na kama sana'a a Amuriya. Hatta kana li baqaratun wa ganima, na samu shanu da awakai, gunaima, na samu shanu da awakai, wato ya samu dukiya, yayi wadata. Qala, ya ce, thumma nazala bihi amrullah, sai al'amarin Allah ya sauko ma wannan mutumin, mutuwa ta zo masa shi ma. Falamma hudira, da ajali ya zo masa, qultu lahu, sai na ce masa, ya fulan, ya kai wani, inni kuntu ma fulanin, na kasance tare da wani, fa ausa bi ila fulanin ila fulanin, wa ausa bi fulanin ila fulanin, wane min wasiya zuwa ga wane, wane min wasiya zuwa ga wane, wane wasiya zuwa ga wane, thumma ausa bi fulanun ilaika, sannan wancan ya min wasiya ya ce in ya mutu in zo gurinka. Fa ila man tusa bi, kai kuma fa wa za ka yi min wasiya in ka mutu in je gurin shi? Wa ma ta'muruni, kuma me zaka umurce ni da yi? Kala, sai ce, ai bune, ya kai ɗana, ma a'lamuhu asbaha ala ma kunna alaihi ahadun minan nasi Amurka an ta'tihi. A duniya kaf babu sauran mutumin da ya rage wanda yake kulawa da addini yadda muke yi, wanda yake riko da addinin Annabi Isa kamar yadda muka riƙe a yau, wanda zan ce ka je gurinsa. Babu, ban san kowa ba, ni ne na ƙarshe, in ji shi, a sani na. Ya ce ma a'lamuhu, ban san shi ba, in ma akwai. Ya ce walakin na sai dai kuma qad adallaka zamanu nabiyyin, zamanin wani annabin Allah inuwansa yana kanka a yanzu nan. Ga inuwa ta zamanin wani annabin Allah, annabin ƙarshe, inuwar tana kanka yanzu haka. Huwa mab'usun, wannan annabin Allah zai aiko shi bidini Ibrahim, da addini irin na Annabi Ibrahim. Ya kharuju bi ardil arab, wannan annabin zai fito daga ƙasar Larabawa, muhajiran ila ardin baina harratayn bainahuma nakhlun, zai yi ƙaura, zai koma wata ƙasa, zai koma wani gari, garin yana tsakanin falalin duwatsu guda biyu. Ban san sunan garin ba, amma ga siffar garin. Garin yana tsakanin falalin duwatsu guda biyu, sannan kuma akwai dabinai, bishiyoyin dabinai a wannan gari da yawa. Garin yana cikin ƙasar Larabawa. Ko ina aka haifi annabin ban san inda za a haife shi ba, amma na tabbatar zai yi ƙaura ya dawo wannan gari, kuma ga siffan garin. Bihi alamatu la tukfa, wannan mutum yana da wasu alamomi waɗanda ba su ɓuya. Cikin alamomin, ya akulul hadiya, shi wannan annabin yana cin kyauta, wala ya akulu sadaka, amma bai cin sadaka. Baina katifaihi khatamun nubuwa, sannan a tsakanin kafadunsa ta bayan shi, a tsakanin kafadunsa guda biyu akwai hatami na annabci. Don haka na baka alamominsa, na kuma gaya maka gagarin da zai yi ƙaura ya dawo. Fa in istata'ta, in zaka iya, an talhaqa bi tilkal biladi, In za ka iya haɗuwa da wannan gari, faf'al, to sai ka tafi waccan ƙasa, insha Allah za ka samu addinin da ya fi wanda muke kai. Qala Salman al-Farisi ya ce summa mata wa gayyaba. Wannan mutumin bishop da yake Amuriya shi ma sai ya mutu ya bar duniya. Fa makastu bi Amuriya ma sha Allah an amkusa, sai na zauna a wannan garin gwargwadon tsawon lokacin da Allah ya nufi zan zauna. Thumma marra bi nafarun min kalbin tujaran, ana nan wata rana sai ga wasu attajirai daga Banu Kalb, wanda zuriya ce ta Larabawa. Attajirai ne dama, Larabawa suna tafiya Sham fatauci, wanda mutanen Makka sun saba da yinsa tun kafin bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ana nan ranar sai ga tawaga ta kabilar Kab sun zo wuce, Banu Kalb tujaran. Fa qultu lahum, sai nace musu, tahmiluni ila ardil arab. Na same su nace ina buƙatar ku ɗauke ni ku kai ni ƙasar Larabawa, ban san inda take ba, saboda shi ba Balarabe ba ne, Salmanul Farisi mutumin Farisa ne, suna da yaran su. Iran da kake ji tana da yarenta, ba Larabawa ba ne. Domin haka shi mutumin Farisa ne, ba Balarabe ba ne, bai ma taɓa zuwa ƙasar Larabawa ba. Daga nan Amuriya, lokacin da wannan bishop ya mutu, ƙoƙarin da yake shi ne ya ga ya isa wannan ƙasa saboda ya sadu da annabin nan da wannan bishop ya gaya masa cewa zamaninsa ya zo. Ya ce musu, to ina son ku kai ni wannan ƙasa ta Larabawa, wa u'tikum baqarati hadhihi, zan baku shanuna ɗin nan duka, wa gunaimati, kuma zan baku dukkan awakaina hadhihi. Kaga mutum ne wanda bai damu da duniya ba, lahira ce a gabansa kuro. Qalu, suka ce na'am, lalle mun yadda, kawo shanun da awakan. Fa a'taytuhumuha, sai na ba su. Wa hamaluni, suka Salman al-Farisi, ni ban ma sani ba, fa ba'uni min rajulin min al-yahudi abdan, ashe har sun gama ciniki na wajen wani Bayahude, sun sai da ni kafin su wuce abin su Makka, ƙasar Larabawa. Suka kira wani Bayahudi suka ce, kaga wannan, yaya, kana buƙatar sa? Eh, nawa zaka saya? Aka yi ciniki. Salman al-Farisi yana jira a kama tafiya, bai san an sai da shi ba. Ana gama ciniki, wancan ya zo da turu ya ɗaura mar, zo mu tafi. A yaya, ai kai bawa na ne, waɗannan sun sayar min da kai. Larabawa suka kama hanya suka tafi abinsu. Fa kuntu inda hu, kenan na zama bawa, na zauna tare da wannan Bayahudi. Wa ra'aytu nakhla, sai na ga garin akwai bishiyoyin dabinai. Wa rajautu an takuna albalad allazi wasafa li sahibi, sai na yi fatan wannan ne garin da wancan bishop din ya siffanta min cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam zai yi ƙaura ya dawo wannan gari. Walam yahiqqa li fi nafsi, amma wannan tunani wato bai natsu a cikin raina ba, ina dai shakka saboda sauran alamomin ban gansu ba. To ana nan fa bainama ana indahu, ina tare da wannan Bayahude ina masa bauta. Qadima alaihi ibnu ammi lahu min al-Madina, shi wannan Bayahudan da yake Wadil Qura yana da wani ɗan baffansa, yana da 'yan uwa a garin Madina. Dan baffansa ya kawo masa ziyara Madina. Min Bani Quraiza, yana cikin zuriyar Banu Quraiza, Yahudawan da suke Madina. Da wannan nasa ya zo Wadil Qura, bayan ya gama zama, fabta ani minhu, sai ya sai da ni wajen shi. Bi ma'ana sai wannan ɗan babban nasa ya saye ni daga wajen wannan Bayahudan. Kaga shi yayi sa'a. Fahtamali ila al-Madinati, sai ya ɗauke ni, ba mu tsaya ko ina ba sai garin Madina. Salman al-Farisi ya ce fa wallahi ma huwa illa an ra'aituha, ya ce na rantse da Allah, da ganin garin fa arabtuha, sai na gane garin kawai bi siffati sahibi, saboda waccan siffa da wancan bishop din ya min. Fa aqamtu ma biha, don haka sai na zauna a garin Madina ina bauta wajen wannan Bayahudi. Wa ba'atha Allahu rasulahu, Allah tabaraka wa ta'ala ya turo annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam bi Makka, a garin Makka. Fa aqama bi Makka ma aqama, manzon Allah ya zauna a garin Makka tsawon lokacin da ya zauna.
La asma'u lahu bi zikirin, ban taba jin labarin cewa annabi ya bayyana ba, ban taba ji ba, ban ma san akwai wani annabi ba, ban da bauta ba abin da yake gabana. Yace ma ana fihi min shugulin riqi, tare da irin shugula wato na bauta da nake ciki, wato hidima na bauta da yake yi. Sun mahajara ilal Madinati, ana nan ranar sai manzon Allah ya kaura daga Makka zuwa Madina. Fa wallahi, Salman al-Farisi ya ce na rantse da Allah, inni lafi ra'asi izqil sayyidi, ina kan bishiyar wani dabino, ina kan bishiyar dabino na mai gidana wannan ba Yahudan, a'malu fihi ba'd al-amali, ina aiki akan dabino din, wa sayyidi jalisun, shi ko mai gidan nawa yana zaune a ƙasar bishiyan. Iz aqbala Ibnu ammi lahu, sai ga wani dan babban sa shi ma ya zo, hatta wa kafa alaihi, yana zuwa sai ya tsaya, fa qala, ya ce fulan wane qatalallahu bani qaila, ya ce ka wane Allah ya la'an, Allah ya tsine mu can garin nan, in ji wancan dan uwan wannan ba Yahudan mai gidan Salman al-Farisi. Wallahi innahum al'ana lamujtami'una bi Quba. Ka san abin da ya faru? Yace ban sani ba. Yace ai duk garin nan kowa ya fita an tafi Quba. Quba wani ƙauye ne kafin isowa Madina a wancan zamani. Mutanen garin nan duk sun fita sun tafi Quba, ala rajulin, sun tafi sun taru a wajen wani mutum qadima alaihim min Makka, wanda ya zo musu daga Makka, al yawma, yau ya iso. Yaz'umuna annahu nabiyyun, suna da cewa wai annabin Allah ne. Kaji wai shi yasa ya tsine musu. Insha Allah ya tsine mu mutan garin nan. Ka duba duk gari su fita sun tafi wai tare wani mutum wanda yake da'awar annabin Allah ne. Qala Salman yana saman bishiya ya ce falamma sami'tu hada, jin wannan magana, akhazatni al-urawa, ya ce sai bari ya kama ni, jiki na rawa ya kama kawai saboda tsananin son in ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Hatta zanantu anni sa'asqutu ala sayyidi, sai da na yi tamanin zan faɗo kan bishiyar nan akan mai gidana da yake zaune a gindinta. Qala, ya ce wa nazaltu, sai na sauko a hankali anin nakhla, daga kan wannan bishiya. Faja'altu aqulu, ina gama saukowa sai na zo gurin su ina cewa li ibni ammihi zalika, ina gaya ma dan babban nasa, nace masa ma za ta kulle kake faɗa ne, ma za ta kullu Allah me kake faɗa, gaya min. Qala, ya ce fagadiba sayyidi, mai gidana sai ya fusata, yaushe bawansa zai fito ya sauko ya bar aikin da aka sa shi ya zo yana tuhumar su, har ya sa baki a cikin hirar da suke. Falakama ne lakmatan shadida, sai kwaɗa min mari mai tsanani. Sun makala sun ce malaka wali haza, ina ruwanka da abin da muke magana akai, akbira malika, ko kama aiki. Kala sai ce kultu, sai ni kuma nace la shay'a, wallahi babu komai, innama aradtu an astasbitu amma qala, wato ina so ne in tabbatar da abin da ya faɗa, ba wai wani abu ba ne, ai haƙuri. Sai ya koma kan bishiya ya ci gaba da aiki. Ya dai tabbatar kenan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya iso Madina. Kaga labarin da wancan bishop ya gaya masa dai ya tabbata gaskiya. Wa qad kana indi shay'un, to akwai wani abu da na dan tara, kad jama'atuhu, zuwa na Madina. In yayi bautan yana kuma dan samun sana'a da yake, yana dan tara dan dukiya. Falamma amsaitu, ana nan wata rana da yamma da ya gama aikinsa da yake ma wannan mai gidan nashi, ya ce akhadtuhu, sai na ɗauki wato abin da na tara. Summa zahabtu bihi ila rasulillah, wato ya tanadi wani ɗan abinci sai ya tafi da shi ga manzon Allah, wa huwa bi Quba, yana Quba, don manzon Allah ya zauna a Quba kafin ya iso garin Madina. Ina isowa fa dakaltu alaihi, na nemi izini a bani dama in shiga in gana da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Aka bani dama. Fa udkhiltu alaihi fa qultu lahu, sai na ce masa innahu qad balagani, labari ya iso min, annaka rajulun salihun, cewa kai mutumin ƙwarai ne, wa ma aka ashabul laka guraba, kuma kana tare da sahabbanka baki, wanda baki ne ko a garin nan kun taho daga Maka, zawu haja, don haka duk kuna da buƙata kenan. Wa hadha shay'un kana indi li sadaqatu, wannan wani abu ne da na ɗan yi tanadin sa don sadaka. Fara'aitukum ahaqqu bihi min ghairikum, sai na ga ku kuka fi cancanta in ba ku sadaka tunda ku ne mafi buƙata a garin nan fiye da kowa, don haka yasa na ɗauko wannan sadaka na kawo muku, kun fi cancantar wannan sadaka tawa fiye da kowa. Sai ya mika, kaga yana so ya jarabta ya gani.
An gaya masa annabin zai bayyana Madina, ga siffar garin ya tabbata. An gaya masa annabi zai taho daga Makka, zai taho garin Madina ya hijira, nan ma ya tabbata. To ai an gaya masa annabi bai cin sadaka, don haka sai ya ce ga sadaka na kawo gare ku, yana so ya gwada manzon Allah. Faqarrabtuhu ilayhi, sai na matsa da dukiyar da na kawo kusa da annabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam li ashabihi, sai manzon Allah ya juya ya dubi sahabbansa sai ya ce kulu, ku ɗauki wannan abincin ku ci. Wa amsaka yadahu, Salman ya ce ina kallon annabi ya riƙe hannunsa, falami akul, bai ci ba. Qala Salman Farisi ya ce fa fi nafsi, a cikin raina sai na ce hazihi wahida, na dan na farko ya tabbata, an samu na farko, ya ƙara samun natsuwa. Sun man sarabtu anhu, sannan sai na juya na bashi na koma cikin garin Madina. Ana nan fa jama'atu shay'an, na sake tara wani abu. Wa tahawwala Rasulullahi ila Madina, a wannan lokaci manzon Allah ya juya daga Quba ya dawo Madina. Thumma ji'tu bihi, sannan sai na taho ga manzon Allah a inda ya sauka, na kawo masa wannan abin da na tara. Fa qultu, sai na ce masa inni ra'aytuka la ta'kulu sadaqa, na ga cewa baka cin sadaka, domin na taɓa baka na ga baka ci ba. Wa hadhihi hadiyatun akramtuka biha, to wannan kyauta ne na kawo saboda mutunta ka, gashi. Yana miƙa wa annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam minha, sai manzon Allah ya ci wannan abin da ya kawo masa. Wa amara ashabahu, manzon Allah ya umarci sahabbansa, fa akalu ma'ahu, suka ci tare da shi. Ga wannan ya gwada muku annabi yana cin abinci tare da sahabbansa. Qala ya ce fa qultu fi nafsi, da ganin annabi ya ci sai na faɗa a cikin raina, hatani isnatani, an yi biyu kenan, biyu sun samu, saura na ƙarshe. Thumma ji'tu Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, ana nan a kwana tashi sai na zo ga manzon Allah. Wa huwa bi Baqi', na neme shi aka ce yana makabarta, yana Baqi', Baqi'ul Gharqad, makabartan Madina. Qala ya ce wa qad tabi'a jinaza min ashabihi, manzon Allah ya bi wata jinaza ta sahabbansa, wato akwai wani wanda ya rasu cikin sahabban manzon Allah a wannan lokaci, an je binne shi, manzon Allah ya tafi makabarta tare da shi, tare da sahabbai. Wa huwa jalisun fi ashabihi, manzon Allah yana zaune cikin sahabbansa. Fa sallamtu alaihi, sai na yi masa sallama, don manzon Allah yakan zauna kafin a gama tona wato kabari. Ina zuwa na yi masa sallama, sun masadartu, da na yi masa sallama sai na juya, anzuru ila zaharihi, ina dan ƙoƙari in leka ta bayansa, don an gaya min akwai hatimin annabci a tsakanin kafadunsa biyu ta baya. Bayan na yi masa sallama sai ina gewaya shi, ina kewaya shi, ina dubawa ko zan ga wannan hatimi na annabci din. Hal ara al-khatam allazi wasafa li sahibi, ko shin zan ga wannan hatimi na annabci wanda wancan bishop ya bani labari game da siffansa? Falamma ra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da manzon Allah ya ga istadartuhu, ina gewaya shi, Arafa anni astasbitu fi shay'in wusifani, sai manzon Allah ya gane ina ƙoƙarin in tabbatar da wani abu ne da aka siffanta min game da shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Da manzon Allah ya gane yana son ya ga wani abu ne, fa alqa rida'ahu an zahrihi, sai manzon Allah ya jefar da mayafin ma da yake bayansa. Fa nazartu, yana jefarwa ina dubawa, ila al-khatam, sai na ga hatimin annabci, fa arabtuhu, sai na gane siffar yadda wancan bishop ya mun, haka nan ya tabbata. Da ganin ya tabbata, fanka babtu alaihi, sai na kifu kawai kan Annabi sallallahu alaihi wa sallam, uqabbiluhu, ina sumbatarsa, wa abki, ina ta kuka, ina kuka, ina sumbatarsa. Fa qala li Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam tahawwal, sai manzon Allah ya ce min juyo. Fa tahawwaltu, sai na juyo, zauna, na zauna, ba ni labarinka. Babu shakka manzon Allah yana da hatimin annabci a bayansa, a tsakanin kafadunsa. A hatimin annabci din tsokar nama ce wadda ta fito daga tsakanin kafadun Annabi sallallahu alaihi wasallam, tana da ɗan girma, an ce girmanta yana daidai kamar ƙoyin tattabara ko kurciya, bai fi haka girma ba, wanda wasu malamai suke cewa zai kai maka dunkula hannunka.
Wata tsoka ce ta nama ta fito tsakanin kafaɗun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ta bayansa, kuma wannan hatimin annabcin ya fi kusa da kafaɗarsa ta hagu maimakon ya kasance a daidai tsakiyar kafaɗunsa. Akwai ruwayoyi da dama da ake badawa game da siffar wannan hatimin annabci din. Iyaka abin da ya tabbata shine wannan tsokar nama ce kuma launin ta ja ne, shi kenan alamar hatimin annabci na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Labarai da ake badawa cewa wai a jikinta an rubuta Muhammad Rasulullah, akwai irin waɗannan labarai, wannan ƙarya ne. Da kuma cewa sirru antal mansur, wasu kuma suka ce wai an rubuta a jiki ka ci gaba da rayuwarka, kai ne wanda Allah zai taimaka, wai an rubuta a jikin wannan hatimin annabci din, wannan ma bai tabbata ba. Amma babu shakka annabi yana da hatimin annabci a kafadarsa ta hagu bayansa. Manzon Allah ya ce ma Salman Farisi, ka zauna ka ba mu labari. Fa qasastu alaihi hadisi, sai na ba wa manzon Allah labarin tarihi na. Salman al-Farisi ya ce, kama haddastuka ya ibn Abbas, kamar yanda nake gaya maka ya kai Abdullahi dan Abbas, yanda nake gaya maka haka na gaya wa manzon Allah a wannan rana. Qala, da na gama gaya wa manzon Allah, fa a'jaba Rasulullahi, sai manzon Allah ya yi sha'awa an yasma'a zalika ashabuhu, manzon Allah ya sha'awa a ce sahabbansa ma sun ji labari na, don haka yasa nake baka wannan labari. To bayan haka ya faru, Salman al-Farisi ya musulunta, don haka ya tabbata cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai dai kuma gashi yana nan tare da bauta. Thumma shagala Salman ar-riqu hatta fatahu ma'a Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama Badrun wa Uhud. Bauta da yake wajen Yahudawan nan ya hana shi ya zamanto yana lizimtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, don haka bai samu damar halartar yaƙin Badar da kuma yaƙin Uhud ba. Yaƙin Badar da aka yi bai samu damar tafiya ba domin yana cikin bauta. Yaƙin Uhud ma da aka yi bai samu damar tafiya ba. Qala, ana nan, thumma qala li Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wata rana na zo majalisin manzon Allah muna zaune, sai manzon Allah ya dube ni sai ya ce min, katib ya Salman, ba ka zama karatu, ba ka lizimta na saboda bauta, me zai hana ka tafi ka nemi yarjejeniyar fansar kanka a wajen wannan Bayahude din? Wato ka je ka samu Bayahudan ka ce ya sa maka kuɗin da zaka biya shi don ka samu yanci. Shikenan, da na tashi na koma sai na samu mai gidana, fa katabtu sahibi, na ce masa ina son ka gaya min dukiyar da zan baka don in samu yanci. Kala, ka san Bayahudi da sharri, da yake yana samun riba ta hidimar da Salman al-Farisi yake masa, ba zai sha'awar rabuwa da shi ba. Sai ya ce masa, kamar da Salman ya ba da labari, ya ce ala salasi mi'ati nakhlatin uhyiha lahu bil faqir. Wannan ba Yahudan ya ce to zaka dasa min, zaka min dashen tushe na dabino 300 bil faqir, wato zaka tona a samu ka dasa min bishiya na dabino guda 300. Idan ka yi haka, sannan kuma wa bi 40 uqiya, ka kawo min zinare wanda ya kai nauyin uqiya 40, wanda in ka kimanta ta wajen nauyi a yanzu ya kai gram 1. Don haka kuɗi ne mai yawan gaske. Faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Salman al-Farisi sai koma ya samu manzon Allah ya ce, ya Rasulullah, wannan ba Yahudi fa ga abin da ya gaya min, ya ce idan ina son in samu yanci to sai na yi masa dashen bishiyan dabino guda 300, kuma kowanne daga cikin dabinai 300 ɗin nan a tabbata sun rayu. Idan aka samu dabino 299 sun rayu, guda ɗaya bai rayu ba, to ina nan cikin bauta na. Don haka ko da na dasa masa waɗannan dabinai ma, ba zan samu yanci ba sai dabinan sun tabbata sun kama ƙasa sun rayu 300 nan baki ɗaya, to sannan zai bani yanci. Kuma nan ma sharadi na farko kenan. Sharadi na biyu sai na bashi wancan zinare din. Kaga ba Yahuda yana da mugun hali. Da manzon Allah ya ji wannan labari sai ya dubi sahabbai ya ce musu, a'inu akakum, ku taimaka ma dan uwanku. Domin Salman al-Farisi shi ma dan uwa ne ga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Innamal mu'minuna ikhwa.
Allah ya ce masu imani ‘yan uwan juna ne, don haka annabi ya ce a'inu akhakum, ku taimaka wa ɗan uwanku. Salman al-Farisi ya ce fa'anuni bin naqli, sai suka taimaka min da wato tushen dabinai, domin shi wancan ba Yahudan ba wai yana da dabinan ba ne, abin da yake so fili ne dai ga ta nan, filin gona gashi nan a shimfiɗe. Salmanu ya nemo tushen dabinan ya zo ya tona ya kuma dasa, sannan ya dakata a tabbatar waɗannan dabinai sun kama ƙasa kafin nan ya samu yanci. Manzon Allah ya ce to ku taimaka masa da tushen dabinai. Fa a'anuni, sai suka taimaka min bin nakhli da dabinan nan. Ar-rajulu, Salman ya ce wani mutum zai kawo min bi 30 wadiya, wannan ya kawo min tushe 30, war rajul bi 20, wannan sahabin ya kawo min tushe 20, war rajul bi 15, bi 15, wani mutum ya kawo min tushe 15, war rajul bi 20, wani ma ya kawo min tushe 10. Wato sahabbai suka dinga kawo gudunmawansu ga Salman Farisi don ya samu yanci. Kaga wannan yana gwada mana musulmai yana da kyau su riƙa taimakon juna idan ɗayansu ya shiga larura, su tallafa masa, su wato tserar da shi daga cikin damuwarsa. Hatta tumi'at li 300 wadiya, ya ce sai da aka tara min tushe guda 300 kamar yadda wancan Bayahuda ya umarce ni. Da aka tara tushe 300, na zo na samu manzon Allah nace to ya Rasulullah, sahabbai sun haɗa min tushen dabino guda 300. Fa qala li, sai manzon Allah ya ce min izhab ya Salman, to yanzu wannan aiki naka ne, ka tafi ya kai Salman, fa fakkir laha, ka je ka tona ramuka din kai kadai. Fa idza faragta, in ka gama tona ramuka 300, fa'atini, ka zo ka gaya min, ni ne kuma zan ba da nawa gudunmawa. Akunu ana aba'uha biyadi, ni kuwa ni ne zan riƙa dasa dabinan ma da hannuna. Ga wanda yana gwada muku manzon Allah ba shi da girman kai, ba wai ya ce ku yi ne ya ja da baya ya zauna ba. Sahabbai sun ba da nasu gudunmawa, to manzon Allah ya ce shi ne kuma zai ba da nashi gudunmawa, wanda gudunmawarsa ta fi nasu. Fa fakkartu laha, Salman al-Farisi ya ce sai da tafi na dinga tona ramukan nan. Wa a'ani ashabi, kuma sahabbai ma wasu sun taimaka min, muka yi ta yi har dai hatta idza faragtu minha, sai da na gama, ji'tuhu, sai na dawo manzon Allah. Fa akhbartuhu, nace masa ya Rasulullah, ka ce in tafi in tona waɗannan ramuka, kuma sahabbai sun taimaka min. Yace babu damuwa. An gama tonawa, an gama. Fa kharaja Rasulullah ma iya ilaiha, sai manzon Allah ya fito tare da ni muka tafi gona. Faja'alna nuqarribu lahu alwadiya, manzon Allah bai bar wani ya dasa da hannunsa ba, illa kawai manzon Allah ya ce a ringa matso masa da tushen dabinan. Wa yada'uha Rasulullahi biyadihi, manzon Allah da hannunsa yake dasawa ya binne, ya dasa ya binne, a bashi ya dasa ya binne. Fa wallazi nafsu Salman biyadihi, Salman Farisi ya ce na rantse da wanda rayuwar Salmanu ke hannunsa, wato yana nufin na rantse da Allah. Ma matat minha wadiyatun wahida, babu tushe ɗaya da ya mutu cikin tushen nan guda 300. Manzon Allah ya dashe da kansa, ya za a yi wani ya mutu? Hatta idza faragtu minha, sai da na gama, manzon Allah ya taho ya dasa, kuma dashe ya tsira, babu guda ɗaya da ya mutu daga ciki. Ya ce fa daitun nakhla, kaga kenan na ba da rabin abin da aka yi min sharadi na samun yanci, wa baqiya alayya mal, sai saura kuma dukiya. Ya za a yi batun zinare shi ya saura. Ana nan wata rana fa utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam bi misli baybati dajaja min zahabin min ba'd al-magazi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tura sahabbansa yaki. Da aka tafi wani yaki sai aka samo ganima. Ganima da aka samu ɗin nan sai aka kawo manzon Allah wani ƙwayan zinare wanda bai fi girman wato koyin kaza ba, bai dajaja, zinare ne kamar koyin kaza. Da aka ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan zinare din wato na ganima, faqala, sai manzon Allah ya tambayi sahabbansa, lokacin Salmanu baya gurin, ya ce ma fa'ala al-farisiyul mukatab, ina labarin mutumin Farisa ɗin nan da aka rubuta masa sharaɗi na samun ‘yanci? Sai aka ce masa ai bai nan.
Fadu'itu lahu, Salman ya ce sai aka kira ni, ina zuwa fa qala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce min khudh hazihi, ka riƙe wannan zinari, fa addi biha ma alayka, ka je ka biya wato dukiyar da take kanka na samun yanci ya Salman. Fa qultu, sai nace wa aina taqa'u hadhihi ya Rasulullah mimma alai? Wannan yana gwada mana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana tallafi ga sahabbansa, manzon Allah yana taimaka musu. Da ya bashi wannan zinare sai Salman ya ce ka ya Rasulullah, saboda Salman yana gudu kada ya karɓi zinaren ya tafi, kuma shi ya tabbata zinaren nan ba zai kai a ce ya biya wancan kuɗi da aka sa mishi ba, don zinaren da aka sa mishi ya fi wannan girma. Zinarin da zai biya masa wancan wato yancin da yake nema zinare ne mai yawa, wannan zinarin da Annabi zai bashi kuma kaɗan ne. Kaga in ya karɓa ba tare da yawa manzon Allah bayani ba zai zama to yayi kuskure. Domin haka da Annabi ya bashi sai ce wa aina taqa'u hadhihi ya Rasulullah mimma alai? Ya Rasulullah, ta ya za a yi a ce wannan zinari da ka bani ya biya wancan dukiyan da aka dora ne? Ina wannan zai yi daidai da wancan? Ba zai kai ba, wannan zinari da kake bani kaɗan ne, ba zai biya min ba. Kala sai manzon Allah ya ce khudha, kai dai ka karɓa mana. Fa inna Allah azza wa jalla sayaddi biha anka. Allah mabuwayi mai ɗaukaka shi zai biya maka. Kala Salman Farisi ya ce fa akhadtuha, sai na karɓa. Da na karɓa na tashi na samu Bayahude, ina zuwa Bayahude ya dariya, wannan kuma shine zinarin da za a biya. Fa wuzinat lahum minha, aka ɗora shi kan sikeli. Salman Farisi ya ce wallazi nafsu Salman biyadihi, kun ji in zai faɗi magana sai yayi rantsuwa. Na rantse da wanda rayuwar Salmanu take hannunsa. Ana gwada nauyin wannan zinari da manzon Allah ya bani, sai aka samu ya kai 40 uqiya, yayi daidai da uqiya 40, bi ma'ana yayi daidai da zinare da wancan Bayahuda ya dora masa akan ya bayar in yana son ya samu yanci. Shikenan suka karɓi zinare, fa awfaituhum haqqahum, sai na biya su haƙƙinsu, wa utiktu, aka na samu yanci, aka yanta ni. To daga wannan lokaci ya dawo cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Fa shahidtu ma rasulillahi al-khandaqa, yaƙin farko da na halarta tare da manzon Allah shine yaƙin Khandaq, yaƙin da Larabawa suka haɗa kai kabilu da dama tare da Yahudawa cewa za su murƙushe musulunci da Annabi da musulmai a cikin garin Madina. Za a gama da musulunci baki ɗaya. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya samu labari ga ta mayaka ta doso Madina, yawansu ya fi ƙarfin sahabbai su ce za su tinkare su. Manzon Allah ya tara sahabbai ya ce ina shawara? Salmanul Farisi ya ce to na yawon duniya, ga abin da za a yi a kare kai ya Rasulullah. Me za a yi? Salmanul Farisi ya ce a zagaye garin nan da babban rami, a kasa sojoji kashi uku, ya dinga siffanta yadda za a yi yaƙi, kuma wannan siffa ta ba da nasara ga musulmai a wannan yaƙi na Khandaq. Allah shi kara masa yarda. Yaƙin Khandaq shine yaƙin farko da na halarta tare da manzon Allah. Yace thumma lam yafutni ma'ahu mashhad, sannan bayan yaƙin Khandaq babu wani yaƙi da ya kubuce min tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya mutu hijira na da shekara 36 a bayan rasuwar manzon Allah da shekara wato 25. Allah shi kara masa yarda. Wannan ita ce labarin Salman al-Farisi. Wannan labarin wato shi ke fassara mana waccan aya da take suratul Baqara, innal ladina amanu wal ladina hadu wan nasara was sabiina man amana billahi wal yawmil akhir wa amila salihan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Don haka in aka samu wani Kirista wanda ya riƙe addinin kirki, addinin Annabi Isa, addinin gaskiya gabanin bayyanar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Allah zai karɓi addininsa, zai ba shi ladan aikinsa. Don haka nan yana cikin waɗanda Allah zai ba su rabo a ranar tashin kiyama. Waɗannan su ne waɗanda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya gaya mana a hadisin da yake Sahih Muslim, hadisin da muka karanta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah nazara ila ahli al-ardi, Allah ya dubi mutanen duniya kab da bayyanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fa maqatahum, manzon Allah ya ce sai Allah ya kyamace su, Mutanen duniya kaf Allah ya kyamace su, arabahum wa ajamahum, larabawa da sauran kabilu, illa baqaya, face ‘yan mutane kaɗan da suka rage min ahlil kitabi. Akwai wasu ‘yan mutane kaɗan da suka rage daga Ahlul kitabi, su kaɗai ne kaɗai waɗanda Allah bai kyamace su ba. Wato su ne mutanen da Salmanul Farisi ya karatu a gabansu, ya zauna ya koyi addini. Allah madaukakin sarki ya ƙara masa yarda, Allah ya sa albarka cikin karatunmu. Gobe za mu sake ɗauko karatunmu daga aya ta 61 ta suratul Baqara, mu sake gangarowa ji bayanin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi game da waɗannan ayoyi.
Muna fata wannan karatu Allah subhanahu wa ta'ala ya samu albarka gaba ɗaya, ba mu ikon aiki kuma da abin da aka karanta. Kafin tambayoyi, don Allah, kamar da aka saba, don Allah 'yan uwa musulmi a taimaka fi sabilillah, 'yan agaji sai su zagaya. Allah ba da ikon taimakawa cikin wannan wata mai alfarma mai albarka, Allah ya samu dace gaba ɗaya. Tambaya ta farko ya ce, assalamu alaikum, bayan gaisuwa ta musulunci, ce ni na auren mace sai ta haihu a cikin wata 6, shin wannan ɗana wane ko kuma na wane ne, hukuncin da yake? Ina son ƙarin bayani.
Ka duba Durrul Mansur, tafsirin al-Imam Suyuti, tafsirin suratul Luqman. Wato zamanin Sayyidina Usman akwai wata mata da aka samu ta haihu cikin duk bai wata 6 ba. An tabbatar cikin watansa 6 wannan matan ta haihu. To da ta haihu, Sayyidina Usman sai ya umarni a jefe ta, mai ma'ana ta yi cikin zina kenan. Da aka taho za a jefe ta, Sayyidina Ali ya ce a'a, ba daidai ba ne a jefe ta. Yace saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara. Allah maɗaukaki ya ce cikin yaro da haihuwarsa da har zuwa yaye wata 30 ne. Don haka idan ka ɗebe wato shekara 2 da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce za a yi na reno, wata 24, abin da zai saura na ciki shine wata 6. Domin haka bai dace a jefa wannan mata ba, wannan ciki ba na zina ba ne. Sayyidina Usman ya bincika sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma suka tabbatar, irin su Abdullahi bin Abbas da sauransu. Bisa ga wannan hukunci yasa Sayyidina Usman bai sa an jefa wannan matan ba. Wanda Al-Jassas yake cewa don haka malamai gaba ɗaya sun ittifaki akan cewa wata 6 shine akalla na adadin ciki, wato ciki bai gaza haka. Don haka in mace ta haihu a wata 6, wannan ba ciki ne na zina ba. Wallahu a'lam.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, assalamu alaikum malam, shin mamu da suke bin liman za su karanta addu'ar da ake yi bayan an yi iqama kafin liman har karatu, su ma za su yi?
Wato du'aul istiftah kenan ko?
Na'am.
Addu'a da ake farawa bayan an yi kabbaran harama. Kada mu manta Annabi ya ce inna ma ju'ila al-imamu li yutamma bihi. An saka liman ne don a yi koyi da shi, don haka tun da liman yana wannan addu'a, kai ma mamu za ka yi. Ka duba fatawa na Bin Baz ya maka wannan magana insha Allah.
Sai tambaya ta gaba yake cewa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Alace ni dan kasuwa ne, idan aka zo sayan kaya a wurin aka tambaye ni abu bani da shi, sai in je wajen watan kamar mai bani kaya sari, sai in ɗauko kayan in gwada masa. Idan aka shirya sai in mayar da riba, in mayar da kuɗin in riƙe riba, in kuma ba shirya ba in man mai kayan kayansa. Shin wannan ya halasta?
Haramun ne. Hadisi yana sahih sunan Abi Dawud wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa la yahillu bai'un wa salafun wala bai'u ma laysa indaka. Manzon Allah ya ce ciniki da bashi ba sa haɗuwa, sannan kuma kai sayar da abin da baka mallake shi ba ma haramun ne. To idan kana son ya zama halal, wani ya zo sayan kaya gurin ka baka da shi, sai ka cire kuɗinka ka je ka sayo kayan ka zo ka sayar ma wannan. Amma in ka tafi shagon can ka karɓo baka saya ba, ka karɓo ne ka zo ka ba ma wannan, cinikin ba tsakaninka ba ne da shi, tsakanin mai wannan mai saya ne da mai wancan kayan. Domin haka ya zamanto ya shiga hannun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi.
Na'am. Allah ma ikon gyarawa. Lallai. Allahu akbar. Tambaya ta gaske, assalamu alaikum malam. Tambaya ta ita ce, na ji kayi bayani game da yadda ake yin addu'a cewa mu yi koyi da sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To Yasin da ake karantawa Sai a tsaya akan kowane almubin a yi addu'a, shi ma sunna ne?
Biɗa ne, wanda ya ce sunna ne sai ya gwada ma hadisi.
Sai tambaya ta gaba ke cewa don Allah malam, ina son a yi mani bayanin auren mutu'a da kuma matsayinsa a wannan zamanin namu.
Auren mutu'a shine auren wucin gadi. Auren da za a yi shi na sati ɗaya ko wata ɗaya, ko kamar da yadda yanzu ma'aikata ake musu yawan transfer daga Kano a kai ka Lagos. Mutum ya je Lagos sai ya samu wata ya ce to me aure, dama zan zauna a nan ne na wata 3. In wata 3 sun ƙare shi kenan, wanda shi ake cewa auren mutu'a. Wannan aure ba shi da kyau a musulunci, ka duba al-Mughni da ma Bidayatul Mujtahid, haramun ne. Da can an taɓa halalta shi, amma daga baya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya haramta shi ittifaqan.
Sai tambaya ta gaba ce assalamu alaikum, don Allah malam, ina son a yi mani bayani matsayin koyon ilimin taurari wato ramdu a musulunci.
Subhanallah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man ata arrafan aw kahinan fa saddaqahu bima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je gurin mai da'awar ya san gaibi har ya gaskanta abin da ya faɗa, to ya kafirce wa addinin da aka saukar wa manzon Allah. Wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah da Ibn al-Qayyim al-Jawziyya sun ce ɗaya daga cikin nau'uka na arraf shi arramal, mai bugun ƙasa. Duk mai bugun ƙasa yana cikin arraf. Na'am.
Sai tambaya ta gaba ke cewa don Allah malam, kafara ce ta same ni, ko zai wadatar in ciyar da mahaifiyata wannan abincin a madadin in ciyar da mutane 60, don ita ma buƙaciya ce kuma ba ta da ƙarfi?
To ba shakka akwai hadisin da ya zo Sahihul Bukhari da Muslim lokacin da wani mutum irin wannan ya auku da shi, ya auka wa matarsa da rana, ya zo ya gaya wa manzon Allah, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa matakai na kafara. Ya gaza ba da ma dukiyar, manzon Allah ya ce dakata, aka kawo dukiya aka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya mika masa wannan hatsin. Annabi ya ce ka je ka bayar, sai ya ce ala afqar minni ya Rasulullah, yanzu ashe zan ɗauki wannan hatsi in je in ba mu wanda ya fi ni buƙata, wato duk garin Madina ba wanda ya fi ni talauci, yaushe kuma za a ce mutumin da yake da talauci ya je ya ba mu wani? Sai manzon Allah ya dariya ya ƙyale shi. Kaga manzon Allah yana gwada je ka ci shikenan. Wanda malamai sun tabbatar kuma hadisi ya inganta, har ma in ka fara ta gagara baki ɗaya azumi ɗaya mutum zai yi shikenan. Wato daidai ne ya ciyar da gyatumarsa a bisa ga wannan hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu komai akan insha Allah. Amma a tabbatar ba shi da bukatan ciyar da ita. In yana da buƙata, in yana da wadata, to bai dace ya bata ba, wajibi ne ya ba ma wani mabukaci. Dan shi wancan larura ce ta sa manzon Allah ya ƙyale shi akan ya je ya ci wannan abincin na kafara din.
Wannan ce assalamu alaikum malam, na yarda shan rubutu bai da kyau, me zaka ce game da tafsirin Ibn Abbas da Ibn Kasir inda suka ce akwai wata aya da za a iya rubuta wa mace mai ciki ta sha Alqur'ani?
To wato ya kamata wannan malami ya samu littafin da aka yi magana akan arruqa, ainihin hukunci na tofi. Idan ya bi wannan zai gane cewa wannan fahimta, wannan hadisi waɗanda suke tafiya a kansa gaskiya ba su da ƙarfi, bi ma'ana ba rinjaya kan wannan fahimtar ba. Mafi dacewa shine mutum kawai ya bari insha Allah. Ka duba Ahkamur Ruqa wa Tamayim, akwai wani littafi da ake kiransa haka, ya kawo bayanai game da malaman da suke cewa za a iya rubuta ayan Qur'ani a sha da sauransu, wanda Allah ya ji kan Mahmud Gumi ya kawo wannan magana a Qur'ani ko a tafsirinsa da sauransu, bisa da hadisin Abdullah bin Abbas da sauran waɗannan duka ya kawo kuma waɗanda suke dogara da hadisan Annabi da suka yi hani kai tsaye akan dukkan wani abin da ya shafi wannan. To aka daidaita ya ce mafi dacewa ga musulmi shine ya kaurace musu baki ɗaya. Ya duba wannan littafin insha Allah, Ahkamur Ruqa wat Tama'im.
Tambaya ta biyu ke cewa malam, me yasa ake cewa sahabbai da mutanen ƙwarai Allah ya ƙara musu yarda maimakon a ce Allah ji kansu? Yaya Allah zai ƙara ma wanda ya mutu yarda?
Ƙwarai, saboda yardan Allah ba ta ƙare ba. Wato abin da zai gane shine da rahamar Allah da yardan Allah har yanzu ba su ƙare ba tukuna, suna nan. Ko ka mutu yardan Allah tana nan, kana iya samunta Kuma ko ka mutu, rahamar Allah kana iya samun ta. Yaushe ne yardan Allah take karewa? Shi da in an shiga gidan aljanna. Wanda hadisin yana Sahihul Bukhari da Muslim, lokacin da Allah zai ce ma 'yan aljanna, "Kuna son ƙari?" Su ce, "Akwai wani abin da zai ƙara, za ka ƙara mana?" Sai Allah tabaraka wa ta'ala ya ce musu, "Uhillu alaikum ridwani fala askhatu alaikum ba'dahu abada." Yau na halalta muku yarda ta, don haka ba ni sake fushi da ku har abada. Ashe kun ga kafin ranan yardan bata gama ba tukuna. Shi yasa ake addu'a Allah ya ƙara musu yarda, kuma ake addu'a ga mamaci Allah ya ji kansa, har shi kansa Annabi Muhammad ake masa salati, kuma ake roƙar masa ya samu wasila wal fadila da daɗin falala. Kun ga ya mutu amma ake masa wannan saboda dukkan su suna nan ba su gama ba, sai kowa ya isa masaukinsa a gidan aljanna.
Na'am. Allahu akbar. Sai tambaya daga ce, malam, idan mace ta gama haila tana iya jefa wannan audugar wato mai jini a cikin masai, wato salga?
Ai najasa ne, tana iya jefar da shi.
To haka ma tana iya jefa gashin kanta da ta rage ko kuma kumbar da ta yanke a cikin.
Akwai waɗanda suke hana laqad karramna bani adam saboda Allah ya ce mun daraja ɗan adam. Abin da ya zama najasa kana da daman ka rabu da shi ta kowace fuska, illa dai ya tabbata ba a yi shi yadda zai iya da cutar da wani ba, ba zai zama cutarwa ga wani ba nan gaba, illa iyaka babu wani bambanci tsakaninsa da dukkan wata najasa.
Sai tambaya ta gaba, don Allah malam, ina jin malamai da yawa suna cewa mafiya yawan 'yan wuta mata ne, don Allah malam ya mana ƙarin bayani.
Eh, babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka, kuma ya faɗi dalili, ya ce bi kufrihin al-ashira, saboda suna butulci ga maza. Saboda suna butulci ga maza, butulcin nan ga maza shi ke sa su ta huta. Babu wani abin da mace za ta yi a duniya ta kusanci Allah irin zaman aure. Don haka gatan mace ɗakin aurenta, kuma wanda ya tsaya ma al'amarinta shine mijinta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Don haka baya ga Allah da manzonsa babu wanda mace take da wato hukuncin wajibci a kanta ta kyautata ma irin mijinta. Sai ya zamanto mijinta ɗin nan shi zai ɗauki nauyin abincinta, abin shanta, suturanta, wurin zamanta da sauransu. Ka dai ka kwatanta tsakanin matan musulmi da na arna ka ga bambanci. To ita an ɗauke mata komi, mijin nan shi yake komai, amma duk abin da ya kawo sai ya zamanto kullum ba ta ma wadatuwa da abin da ya bata. Kuma Annabi ya faɗa, man la yashkuru nasa la yashkuru Allah, duk wanda bai gode wa mutane bai gode ma Allah. Butulcin nan da suke wa maza shine zunubin ke taruwa, dan mace har in bata tsare aure ba to kamar rabin addini ta ne ta rusa, tunda addinin gaba ɗaya rabin sa na gida gare ta. Zaman auren nan shine mafi yawan addini ta, har in ya lalace ko kaga mafi yawan rabin addinin ta ya ɓaci. To shi kuwa namiji akwai bambanci, baya ga kulawa da ita ga ibada da sauransu. Don haka yasa nan da nan in ba ta kiyaye ba sai ta wani aikin da zai kai ta wuta. Manzon Allah ya faɗi wannan. Yana da kyau matan su yi karatu su fahimci hikimar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi da faɗin wannan magana.
Tambaya ta gaishe, ko ya halasta karanta rabbana atina fid dunya hasana cikin sujada sujadar ƙarshe, da kuma rabbana innana amanna faghfir lana, da kuma rabbana hab lana min azwajina ila akhir, wai a cikin sujada?
Waɗannan duka ayoyin Qur'ani ne kuma addu'o'i ne, daidai mutum ya yi su a sujjada, ba ma ta ƙarshe ba, kowace sujjada daidai ne mutum ya karanta su.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, malam, cikin azumi wannan mutum na iya yin makilin da safe ko da yamma, hali kuma na azumi?
Bai kamata ba, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gwada mana cewa hatta wajen shekar ruwa ya ce balig fil istinshaq illa an takuna sa'iba. Manzon Allah ya ce ka tsananta wajen shekar ruwa sai fa in kana da azumi. Kaga manzon Allah yana gwada cewa ba a son wani abu ya isa makogoron mai azumi. To brush kuwa inda mutum yake ya bambanta da aswaki. Brush yana da kaushi, don haka da zaran kana goge haƙori yana harba makilin ɗin na makogoronka. Saboda haka kuskure ne mutum ya ce zai yi makilin, zai yi brush da makilin da rana kuma yana da azumi. Akwai bambanci tsakaninsa da aswaki. Aswaki ka tauna shi yana da laushi, kana goge haƙorinka baya harba komai cikin makogoronka. Sannan kuma duk abin da ya shiga bakin kan ba bako ba ne, yawunka ne da wannan ice din wanda Annabi ya halatta mana. Amma brush ka saka makilin wani bakon abu akai, sannan kuma in kana yana harba makogoronka, to kaga wannan zai zama hadari ga mai azumi insha Allah.
Tambaya ta gaba ke cewa, malam, ina son ƙarin bayani Ga mai yin sallah yana yin ƙabazu, sai a yi ruku'i, wani lokaci an dasu daga ruku'in wani sai sake hannunsa, wani sai mai da ya riƙe. Yaya abun yake?
Wannan saɓani ne na fahimtar malamai ƙwarai, kamar Bin Baz tsakaninsa da Albani, Allah ya ji kansu baki dai. Wannan yana fahimtar cewa in mutum ya ɗago daga ruku'i ba zai sake ɗora hannu akan kirjinsa ba, bisa ga hujjoji masu yawa. Wannan sashi kuma na ganin cewa in an ɗago za a sake kama ƙirji, shi ma akwai hujjojinsa. Duk wanda ya riƙe wata fahimta nasu, muna fatan Allah ya bashi lada akai.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, malam, ni ne ke da mata uku, daga cikinsu akwai ɓarauniya, sa'an nan na son in musu wani hidima na watan sallah ɗin nan, to kuma kullum takan sace mana kuɗi, to ya halarta in biyu in ƙyale ta?
Babu, bai halarta ba. Wajibi ne ya adalci tsakaninsu. Idan yana son ya hukunci game da satar da yake mata, wannan kuma sai ya kai ta gaban waliyi, nan sai a tabbatar da hukunci yadda annabi ya faɗa: albayyinatu liman da'a wal yaminu ala man ankara. A kawo shaidu a tsawatar mata ta bar wannan laifi, amma wancan hakkinta ne na aure, ba daidai ba ne ya hana ta, ba shi da ikon hana ta.
Mai tambaya mana fatan ya ji. Sai tambaya ta garke cewa, shin malam, kiwon tsuntsaye da ake yi kamar irin su kanari da kurciya da sauransu a cikin keji, ana ba su abinci suna ci, shi yana da kyau?
Matukar tsuntsun mutum zai ci babu laifi, amma in ba zai ci ba akwai halaka ƙwarai. Wata rana annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisin ya inganta, ya ga tsuntsu na wucewa, wani na bin shi tattabara, yake cewa shaytanu ya tuba'u shaytana, ga shaytani yana bin shaytaniya. Wato in zaka ci babu laifi, amma in zaka kiwata, kada ku manta hadisin sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana Allah ya ma wata mata azaba saboda ta tsare kyanwa, bata ba ta abinci ba, bata ƙyale ta yi kiwo ba. Gaskiya akwai tsawatarwa mai tsanani akan tsare dabba, tsuntsu kawai dan ɗebe kewa, mutum ya hana shi walwalarsa, wanda yadda Allah ya baka yanci shi ma ya bashi, tunda ba cinsa zaka yi ba, ba daidai ba ne ka tsare shi.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, malam, tambaya ta ita ce, ni ne menene hukuncin wanda saɓani ya same shi tsakanin shi da ɗan uwansa, ya nemi abun a shirya sama da shekara ɗaya amma abun ya gagara, har ya sa wani tsakani amma abun ya gagara, shi ƙyale bai da haƙƙi ko ya zai yi?
A ya ci gaba da ƙoƙarin sulhunta tsakani, kuma shi wancan ya manta hadisin annabi ne. Annabi ya ce man hajara akahu sanatan fa huwa kasafki damihi. Wanda duk ya kaurace ma dan uwansa na shekara guda kamar ya zubar da jininsa ne. Don haka hadari yana da girma.
Sai tambaya ta gaba ke cewa, shin ko ya dace musulmi ya sa wa ɗansa suna Mus'ab, kuma me ya fasara sunan Mus'ab?
Ba ma maganan sau sunan Mus'ab ba, ina jin ko karatu da muka yi da yaji an ce sunan Fir'auna Mus'ab, ko shi yasa ya ce masu sunan Mus'ab. Wannan suna ne wanda Larabawa suka bashi, kuma babu isnadi ma mai ƙarfi a kai, don haka labarin ma bai tabbata ba. Kamar yadda kuma su Banu Isra'ila suke kiransa Ra'musis, wannan labari ne nasu na Isra'iliya. Amma Mus'ab suna ne mai kyau. A sahabban annabi akwai mutum biyar, kowanne ɗaya sunansa Mus'ab. Ɗaya daga cikinsu shine Mus'ab bin Umair, wanda shine malamin farko da annabi ya turo Madina ya karantarwa har musulunci ya yaɗu ko ina kafin manzon Allah ya kaure ya dawo Madina. Saboda haka suna Mus'ab suna ne mai kyau. Ba ma dalilin neman ma'anar ma sunan Mus'ab din. Wato idan aka ce Mus'ab kamar wanda ya gagari abu, wanda ya gagari abu shi ake cewa Mus'ab. Ana fatan ya zama ya gagari kafirci. Ci gaba.
Sai tambaya ta gaba cewa, ina hukuncin bayyana katun mace a sallah?
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Manzon Allah ya ce ku yi sallah yadda kuka ga ina sallah. Manzon Allah ya ce maza banda mata. Ya faɗa haka? Da maza da mata, innahunna shaqa'iqur rijal. Da maza da mata duk ɗaya ne wajen hukunci. Don haka yadda annabi ya yi sallah mace ta yi sallah, babu wani bambanci, za su bayyana karatunsu.
Ko ya halarta mutum ya bi liman sallah a ɗakin da mata ke kwana?
A ba daidai ba ne, haɗa sahu wajibi ne. Inna min tamami salati, wato atimmu sufufakum fa inna tamami sufufi min abina fa inna taswiyata sufufi min tamami salat. Manzon Allah yake daidaita sahu yana daga sharadi na cikan sallah. Don haka dole ne mutum ya zo masallaci, mace ko namiji, in dai yana son ya yi sallah daga gida, ba za ka yi amfani da lasfika ka bi jam'i ba. Wannan babu wani malami da yake sallar ta yi.
Sai tambaya ta gaba, idan mutum ya samu raka'a ta ƙarshe liman sai aka sallame sallah, shin zai tashi da kabara ne ko zai tashi ne haka kurum?
Zai tashi da kabbara insha Allah. Wancan kabbara ce ta tsayuwa, ai ba wancan wanda yayi kabbara ce ta biyayya ga liman, ta ƙarshe kuma kabbara ta zama.
Wannan ko da zai miƙe kabbara ce ta fara sallarsa. Wannan ma wata muhawara ce da malamai suka yi akai wanda babu dalilin.
Tambaya ta gaba cewa ni ɗan kasuwa ne, na ji an ce akwai adadin ribar da mutum zai samu a kan hajarsa ta zama haram. Don Allah malam, ina son a gaya muna yadda adadin yake.
Gaskiya wanda ya ce maka annabi ya ƙayyade riba a musulunci ya yi ƙarya. Manzon Allah bai taɓa ƙayyade riba ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana riba aiki ne na Allah. Shi yake tada farashin kaya ya saukar da su. Don haka mutum yana da dama ya ci riba yadda ya so, in ma ya ninka sau biyu ko uku ko 10, sai dai kada ya manta annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi addu'a ga mutumin da yake da sauƙi wajen cinikinsa. Rahimallahu abdan samhan idza ba'a wa samhan idza ishtara. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam